Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarare akan mitoci 22 da 25.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, yayin da hukumar EFCC ke ci gaba da tsare tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i, DSS na dakon sa bisa zargin da tsarwayar Nuhu Ribadu. Yau al'ummar musulmi a faɗin duniya suka fara azumin bana bayan ganin jinjirin watan Ramadana a ƙasashe da dama. Tashin bama-bamai a Pakistan ya yi sanadin rayukan gwamman mutane, ciki har da jami'an tsaro da ƙananan yara. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC a Najeriya na ci gaba da tsare tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i bisa zargin badakalar biliyan 432, sai dai a hannu guda kuma hukumomin tsaro na farin kaya wato DSS na dakonsa bisa zargin satar sauraron wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Ahmad Alhassan ya haɗa mana rahoto.
Daga amsa gayyatar hukumar EFCC, wankin hula na neman ya kai El Rufa'i dare, domin kuwa hukumar ta tsare shi duk da dandazon magoya baya da suka masa rakiyar amsa gayyatar. Sai dai makusantar El Rufa'i irin su Honorable Rilwanu Bawa Koko na ganin hakan kamar wata kafar ungulu ake wa ɗan siyasan.
In kai ɗan jam'iyyar adawa ne, dole za a turo maka EFCC a ce a zo a bincike ka. Ba wani abu ne, wannan harka ce siyasa, bita da kulli ne.
Sai dai jam'iyya mai mulki wato APC ta ce can da su gada babu hannunta kan wannan ɗirkaniya. Muhammad Abdullahi sakataren watsa labarun jam'iyyar ne a jihar Adamawa.
Dokan ƙasa ya yadda idan mutum yana da laifi hukuma ta bi shi ta kama shi. Saboda haka babu maganar jam'iyya a cikin harkan tabbatar da ayyukan jami'an tsaro. Ayyuka ne na kare ƙasa da muradun ƙasa.
A hannu guda kuma hukumar tsaron farin kaya wato DSS tana dakonsa bisa zargin satar sauraron waya mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Profesa Lawan Mamman Yusufari lauya ne mai mukamin san a Najeriya.
Wannan da DSS ta shigar dai an ce wai farkon wannan wata ne, wato yi kirari a wani gidan talabishin da ake masa tambayoyi, bisa wannan ne aka kai shi gaban kotu. To in dai wannan ne kan gaskiya zaka iya ce an yi gaggawa, amma kuma to zarge-zargen da su hukumar EFCC take yi ba za a ce an yi gaggawa ba, amma kuma ba za ka ce babu maganar siyasa a cikin wannan al'amari ba.
Yanzu dai kallo ya koma kan zaɓen 2027 da ya tinkaro gadan-gadan.
An gaida Ahmad Alhassan. Gungun 'yan bindiga haye kan babura sun kai hari tare da halaka akalla mutane uku da kuma jikkata wasu da dama a yayin harin da suka kai a garin Garga da ke karamar hukumar Kanam a jihar Plateau. A yayin karin bayani kan lamarin, Ɗayyabu Garga, tsohon shugaban karamar hukumar Kanam wanda mahaifarsa ta Gargan aka kai wa harin, ya ce wannan ba shine karo na farko da mazauna kewayensa ke fuskantar irin wannan tashin hankali ba. A ci gaba da ɗaukar matakan yaƙi da rashin ɗa'a, jami'an tsaro a jihar Agadez da ke jamhuriyar Nijar sun kai samame a wurare daban-daban da ake aikata badala tare da kame kusan mutum 200 da suka haɗar da mata da maza. Alkasim Baba Liman, shugaban ƙungiyar wayar da kawunan al'umma ta MNSP, ta yayi mana ƙarin bayani.
Babban matsalar ma har da mata, abin da ya ƙara kamari kenan. To mun ji daɗi ƙwarai bisa ga wannan aiki da jami'an tsaro suka gudanar da shi ana dab da fara watan azumi, saboda wannan shaye-shayen baya da unhwani kuma baya da muhimmanci ma, musamman bisa matasa, saboda su ne manyan gobe. A gaskiya muna ƙara jinjina ma jami'an tsaro bisa irin wannan ƙuduri da suka ɗauka na bayyana duka da bincike bisa ga wannan shaye-shaye da kuma sace-sace da aka yi, saboda sun kama abubuwa da yawa. Akwai motuna ma wanda aka kakkama na sata, akwai kuma kayan shaye-shaye da yawa, har da mata duka an kakkama, ana nan ana bincike. Mun ji daɗi ƙwarai kuma muna kira ga al'umma Agadas su ba jami'an tsaro goyon baya, saboda sai da su ne za a samu a gudanar da wannan aiki, saboda su kaɗai ba su isa, sai da ba da labari, saboda a samu mu tsabtace al'ummar mu, mu tsabtace matasan mu, saboda wannan niyya da suka ɗauka. Muna dab da shiga azumi, muna jinjina musu. Ubangiji Allah ya ƙara ba su goyon baya kuma a ƙara ba su haɗin kai saboda wannan niyya.
Alkasim Baba Liman daga Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Ghana ta kira ambasadar Rasha a Accra don ya zo ya bata bahasi bayan wani ɗan ƙasar ya wallafa hotunan tsaraicin wasu mata 'yan Ghana ba tare da amincewarsu ba. Ma'aikatar harkokin wajen Ghana ce ta tabbatar da haka ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata, inda take bayyana abin da ɗan Rashin ya yi a matsayin saɓawa dokokin ƙasar, baya ga neman haɗin kan gwamnatin Moscow don ɗaukar mataki. Tuni jakadar Rasha a Ghana, ambasada Sergei Bortnikov, ya yi Allah wadai dangane da lamarin, har ma ya sha alwashin baiwa gwamnatin Accra haɗin kan da ya dace.